Za mu cire duk abin da ke cikin zukatansu na ƙyashi da jin haushi. Tajari min tahtihimul anhar, ƙoramai na gudana a ƙasansu a cikin gidajen aljanna. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Da su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya shiryas da mu zuwa ga wannan ni'ima. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ba mu zan masu iya riskan wannan alkhairi na aljanna ba idan ba don Allah ya shiryas da mu zuwa gare shi ba. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Wa nudu, sai a kiraye su, an tilkumul janna, waɗannan gidajen aljanna uristumuha, ku gaje su, bima kuntum ta'malun, saboda aikin da kuka yi. Kaji yan aljanna kala kala, godiya ma Allah, an cire mana damuwa, an cire bakin ciki. Karamar ni'ima ce? Ba karamar ni'ima ba ce. Yau kana rayuwa ba damuwa, wani ba zai baka haushi ba. Eh, wani ba zai baka haushi ba. Eh, Allah ya sa muna da rabo a aljanna. Allah ya sa muna da rabo a aljanna. Allah ya ce wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alkawarinsa. Wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Allah ce fa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon masu aiki. Aiki ake buƙata, aiki, ka tashi kai aiki. Limisli hadha falyamal al-amilun. Allah ce masu aiki su tashi. Falyatanafasil mutanafisun, ayi gogayya wajen aikin alkhairi. Wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, kai ma ka tashi kai. Idan aka tsare wannan shine zaka ga ƙarshe an je ana godiya a cikin irin waɗannan ni'imomi. Jama'a, waɗannan fiskoki Ubangiji ya haɗa mana su a aljanna. Allah ya sa yadda muka taru haka mu yi tarayya a cikin gidan aljanna. Mu yi tarayya a gidan aljanna. Allah ya sa muna da rabo. Rayuwa ta yi, ka shiga aljanna rayuwa ta yi. Eh, illa kilan salamun salamu alaikum, ce mala salamu alaikum. Eh, wala da mu. Shi kenan an huta da komai, ba wani cefa ne. Eh, haka ne. Daga mutum ya zo yana magana yana so kai cefa ne. Eh, cefa ne. To sai Allah ya ce
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce wa taral mala'ikata hafina min haulal arshi, zaka ga mala'iku a kewaye da al'arshin Allah. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi haɗe da gode ma ubangijinsu. Wa qudiya bainahum bil haqqi, an yi hukunci tsakaninsu da adalci. Dukkan bayi ba mai barin gun sai an mai adalci, cikakkiyar adalci. Adalci sai Allah. Abinda ka yi mai kyau ko maras kyau, abu na farko dai za a zo da abun a rubuce. Za a zo da mala'iku da za su ba da shaida akan ka aikata abu. Gaɓoɓin da ka aikata abin da su da a ba su dama su yi magana. Za a ɗauki aikin da aka rubutan a baka kuma ka duba ka yi ko ba ka yi ba. Shi ne ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Sannan a zo a sa sikeli waɗannan ayyuka kuma a auna su. A auna su. Domin wani aikin zaka gan shi ƙarami amma na da nauyi. Idan an auna su, annabi ya ce kai ma a auna ka, a ga nauyinka na tauhidi.
Annabi ya ce za ka ga ƙato rungume ne, amma in an ɗora shi ba zai ja abin da fiffiken sauro zai ja ba. To dare da rana a cikin bokaye, a yi binne-binne a nan, a yi yanke-yanke a can, a yi sihirce-sihirce a can. Imani ya tafi, tauhidi ya tafi. Da a yi hukunci tsakanin bayi da adalci. Wakil alhamdulillahi rabbil alamin, sai a ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Waɗansu malaman tafsiri suka ce duk filin alkiyama ne za a yi godiya ma Allah, har 'yan wuta ganin yadda aka musu adalci za su yi godiya ma Allah, saboda an tsefe komai ɗaya bayan ɗaya. Jama'a, wannan shine ƙarshen suratul Zumar. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Wadda muka yi kure, ban gane ba kuma ba ku gane ba, Allah ya yafe mana. A yau kuma ni zan ajiye nawa, gobe malami na Malam Usman Aliyu kuma zai ɗora nashi insha Allah. Abubuwan da muka gabatar Allah ya karɓa mana, wadda suka rage Ubangiji ya tausaya mana ya karɓa mana. Kurakuranmu da laifuffukanmu Allah ya yafe mana. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Waɗannan kwanaki da suka rage mana akwai buƙatar ƙara jajircewa. Abinda malamai suke cewa, gwargwadon yadda ka riski kwanakin Ramadan, to gwargwadon yadda ya kamata ka dinga hoɓɓasa a kowace rana. Irin ƙoƙarinka na jiya, to yau ka daɗa akan na jiya. Abinda za ka yi gobe ka daɗa akan na yau. Waɗannan kwanaki masu albarka, daruruwa masu albarka suna tafi gaba gare mu. Mu zage, mu dage, mu ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu saki jiki, mu yi abin da zai amfane mu duniya da lahira. Mu yi aiki da dukiyarmu, da lafiyarmu, da duk wata baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, domin mu ga mun riski alkhairan da ke tattare da cikin da wannan kwanaki masu albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka, Allah ya ƙara ma zurriyarmu albarka, Allah ya shirya mu, ya shirya mana zurriyarmu. Ubangiji ya tabbatar da mu da zurriyarmu akan imani da ayyukan alkhairi. Malaminmu Allah ya musu albarka, Allah ya ma zurriyarsu albarka, Allah ya shiga cikin al'amarinsu. Shugabanni da jagorori Allah ya musu jagora, Allah ya musu albarka. Waɗannan zaɓaɓɓun shugabanni namu Allah ya shiga cikin al'amarinsu, Allah ya yi riko da hannunsu, Allah ya ɗora su akan turba da take mafi alkhairi. Ubangiji ya ba su daman jagoranci na alkhairi wadda za su yi alfahari da shi duniyarsu da lahirarsu. Allah ya ƙara ma ƙasarmu albarka, Allah ya saukar da albarka ma ƙasar nan, Allah ya saukar da aminci da zaman lafiya a cikin ƙasar nan. Waɗanda suka yi musharaka wajen gabatar da waɗannan darussa da kuma karatuttuka, Allah ya musu albarka. Wadda suka taimaka, Allah ya taimake su. Wadda suka taimaka, Allah ya taimake su. 'Yan gidajen rediyo, gidajen TV, ta kowace fiska in social media, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah ya karɓi ayyukanku, Allah ya sa sakamakon su gidan aljanna. Arma mu ma Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya karɓi aikinmu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.